Ya ƴan uwa, ziyarar kabari iri uku ce. Ziyara ta farko shine dan mutum ya je ya yi wa mutanen da suke kabarin addu'a, dan kuma shi ya ɗau izina. Domin babu inda zai maka wa'azi a duniya sama da makabarta in kana da hankali. Duk wani abu da ka sani na nau'in mutane akwai a makabarta. Akwai shugabannin ƙasa a kwance, akwai manya-manyan malamai a kwance, akwai gaggagaggan sarakuna a kwance, akwai hamshakan attajirai a kwance, akwai talakawan da ba su bar komai ba kuma a kwance, akwai malamai, akwai jahilai. Da haka in dai mutum yana da hankali ya shiga makabarta, to ya kamata ya zubar da hawaye, ya kamata ya raina kansa, ya kamata akwai wasu suna nan kuma sun fika mulki. Idan kai mai kuɗi ne, akwai wasu sun kwanta dama kuma sun fika kuɗi. Lokacin da suke tutiyar kuɗi ma kai baka san inda kake ba. Idan kai mai mulki ne, yau ina Fir'auna, ina Hamana, ina Namruz, ina Ƙaruna, duk sun tafi kuma suna nan a makabarta. To amma abun mamaki, wannan darasin da dan shi ake zuwa makabarta yau babu shi a da yawa daga cikin mu. Shi yasa manzo Allah ya ce da na hana ku zuwa makabarta ne saboda abubuwan da kuke yi na kuskure, amma yanzu tunda kun dawo kun gyara kun shiga taitayin ku, to yanzu ku rinka ziyartar makabarta, domin zuwa makabarta yana tuna muku lahira. Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ziyarar makabarta saboda ba ku san ladubban da ka'idojin ba, amma yanzu ku ziyarta domin kabarta tana tunawa dukkan mai hankali lahira. To wannan ita ce ziyara ta sunna wanda tana da ka'idojinta da dokokinta. In za a shiga makabartar akwai abin da ake karantawa, in an je za a yi addu'a akwai abin da ake yi, tsayuwar akwai yadda ake yi. To wannan shine ziyarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai, shi kuma da kansa yake yi. Nana Aisha tace wata rana cikin dare na nemi Annabi na rasa, sai kishi ya motsa min, sai na ɗauka ya fita daga ɗaki na ne ya tafi ɗakin wata daga cikin kishiyoyina. Tace sai na tashi, sai na bi sawun kafarsa sadab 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 sadab, sai na ga waje ya fita. Tunda lokaci ne wanda yake babu siminti, kuma su ƙasarsu sahara ce, idan mutum ya tafiya a cikinta cikin sauƙi za a gano inda ya tafi. Aisha ta ce da na bi shi na bi shi sai na ga ashe makabartar Baki'a ya tafi. Ta ce na je na tsaya a makabartar, na gama masa kallo, na ga ya ɗaga hannu tsakar dare yana ta addu'a, har mayafinsa yana faɗuwa yana mayarwa. Sannan daga baya ya gyara mayafinsa ya juyo zai taho. Aisha ta ce sai na taho a guje, bai san na je ba, na dawo na sake kwanciya ta. Yace sai da gari ya waye na ce masa jiya na neme ka ban ganka ba. Sai ce eh, mala'ika Jibrilu Allah ya turo ya ce min maza in tashi in je in musu addu'o'i in yi ban kwana da suna kusa in bar duniya. A wani hadisin manzo Allah ya ce waɗannan kaburburan da kuke gani cike suke da duhu, addu'a ta Allah yake haska su da ita. Ashe kenan kai zuwa kake dan kai musu addu'a, ba zuwa kake dan ka roƙe su wani abu su maka ba, ba za su iya maka komai ba. Ubangiji ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. In ma kun kiraye su ba za su ji ba, in ma sun ji ba za su yi amsawa ba. Wama anta bimusmi'in man fil qubur innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Baka iya jiyar da mamaci, ma'ana kai masa magana ya ji ya amsa, ba zai yi haka ba. Inna ma yastajibu allazina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah. Waɗanda suke ji su suke amsawa, amma matattu ku jira kawai ranar da Allah zai tashe su, tasu ta ƙare. To wannan shine manufar kai ziyara makabarta, kai ka ɗau wa'azi sannan kuma ka roƙa musu Allah subhanahu wata'ala ne haskaka kaburburan su ne musu rahama.